Na saya shinkafa buhu 550, shuga buhu 550, wake buhu 200. Kuɗinsu zai kai miliyan 210. To, kayan da an samu bai wuce na miliyan 90 ba. Nan ne warehouse ɗina inda nake aje kaya. To, na zo na aje kaya nan, kaya na tirela 2.5, sai aka kira ni jiya na ƙarfe 9:30, sai an ka ce man ga mutane nan sun zo daga wurare da dama, sun zo suna ta bugun nan, suna dukan nan har suka zo har wurin ya buɗe. Da ya buɗe suka shigo, sun zo da makamai, ba wanda ya isa ya hana su su ɗauka. Sai na je police station, sai aka ce man police ba sa nan, abun yana faruwa a Gwagwa, suna Gwagwa. Da na je, da na dawo sai na shiga kasuwa, sai na kira yan uwana su zo su taimake ni. Ko da muka zo kuma akwai abokaina masu sai da sana'ar nama a nan, ko da na zo na isko su suna tare wanda sun iya tare. To, abun da na isko dai bai kai ukun abun da an ɗiba ba. Duka nan kaya ne nan ya cika har zuwa nan. Amma ko da na zo nan ne kawai na isko sauran kayan da ya rage wanda an tare. Sai muna bi gida-gida muna ɗan nan da suna kusa muna samun wani abun da ya rage da ni jiya. Na saya shinkafa buhu 550, shuga buhu 550, wake buhu 200. Kuɗinsu zai kai miliyan 210. To, kayan da an samu bai wuce na miliyan 90 ba. Ko da muka zo kuma sai shi mai wannan motan ya zo na ƙoƙarin ya hana su, saboda shi yake da warehouse, ni ina tena nashi ne. Yana ƙoƙarin ya hana su, sai suka ce shi ne ma mai wannan motan. Sai aka kama dukan mota, ko suna tunanin akwai kuɗi ciki ne su ɗauka. Sun zo sun faffasa mashi moto, sun buga shi, in ya yi magana a jiya za su kashe shi.
Ina zaune a shago ɗina, sai ga jama'a sun zo su cika gurin nan gabaki ɗaya. Ban ma sa abin da ake ba, sai na ji ana saran ƙofa ta baya, sai aka ce sito ne za a fasa wanda yake da abinci. An ce kuma abincin nan na gwamnati ne. To daga nan har ma mai sito ɗin shi ma ya zo gurin, bai iya gabatar da abin ba, ya buga waya, 'yan sanda ba zo da wuri ba, ya koma kan ya je ya dawo an fasa gurin nan. Jama'a da yawa ba san iyaka wanda suke ɗiba abinci a gurin nan ba. Wasu suna kaiwa gidajensu, wasu kuma suna hawa da shi a mashin suna barin garin da shi. Akwai sanduna, akwai wuƙaƙe, akwai adda, akwai irin mashin nan wanda ake suka mutum, duk suka sun zo da shi a nan gurin. Kowa kuma ya gani. Dan baka da halin za ka yi magana, shi ma mai gidan bai da hali, dole ya bar gurin nan ya koma wajen gida, kan ya dawo ya ga an fasa sto ɗin. Ana ɗiba abincin kuma har mota ta ma duka an fasa gilasanta. Saboda jiya, saboda takaici jiya da mangarba da sallar isha da azahar duka a gurin nan ne ba inda na je. Saboda takaici abinci ma ya gagara ci na, saboda abubuwan da wannan ba Allah an shigar da shi wani hali. Dukiyar nan ba tashi bace.